Sai magana ta gaba. Ko shakka babu akwai wani labari da yake zagayawa dangane da mutanen da suka yi AI na wato kakin sojoji da suka mutane da yawa suka yi posting, waɗansu a shafinsu, waɗansu kuma waɗansu mutane sun yi posting a wani shafin daban. To maganar da take zagayawa, wai masana suna cewa wannan yin posting na kakin sojoji yana iya jawo wa mutum ɗauri a Najeriyance. To ko shakka babu wannan masanan da suka aika da wannan saƙon, mu ma ga saƙonmu. Na farko abin da muke so mu gaya musu, ai babu wanda ya sa wannan AI din na kakin sai da ministan tsaro ya ce za su fara gayyatar 'yan social media domin su dinga zuwa filin daga tare da su don gane wa idansu abin da ke faruwa. Saboda haka wannan maganar da minista ya faɗa shi yasa su kuma 'yan media ɗin sai suka nuna wa shi minista maganar da ya faɗa inda wasa yake, to su da gaske suke yi. Kuma wannan maganar ma ni na yi mamakinta. A shi wanda yake faɗar wannan maganar ya manta cewa mu 'yan arewa a yanzu ai ranar mutuwanmu muke jira. Ai ni na so a ce ma duk wanda ya sa wannan AI din na kakin nan, wallahi na so a ce hukuncin ɗaurin rai da rai ne ko hukuncin kisa ne akan mutum. Duk waɗanda suka sa, na san har ni ma watakila akwai hoto na a ciki, na so haka ne hukuncin, duka a kama mu a kashe. To mu dama da muke jiran kisan yan bindigar da su waɗannan sojojin suka kasa maganin su, suka kasa mana maganin yan bindigar, har akwai wanda ya isa zai ba mu tsoro ya dinga gaya mana cewa wai wanda ya AI wai na kakin soja, wai wannan yana iya bayuwa a yanke masa hukunci na ɗaurin ko wani hukunci na ɗauri saboda tsantsar zalunci. Iya wannan maganar ma zalunci. Kuma wannan mai wannan maganar wallahi bai ma san abin da yake yi ba, bai san abin da yake ba, kwakwalwarsa ta ƙwace. Mu ka kalli idan mu kana mana barazana da za ku ɗaure mu a lokacin da 'yan bindiga suna nan a arewa suna kashe mutane babu dare babu rana, an kasa yin maganinsu. Don wulakanci kwanan nan janar ɗin soja suka kama suka je sai da suka kashe shi, sannan aka yi wata fargajeji mara amfani, aka yi yunkurin wai a yanzu ake ƙoƙarin ɗaukan mataki a kansu. Wanda kuma wannan AI ɗin ma da mutane suka dinga sawa da aka fito ana wannan barazanar banzan, wallahi dan 'yan arewa ne. Na rantse da Allah, idan 'yan kudancin Najeriya ne suka yi wannan abun, babu wanda ya isa ya fito ya gaya musu wannan maganar. Amma saboda 'yan arewa ne an raina mu. Kuma abin da ya sa na ce an raina mu, haka aka yi wa yaranmu lokacin da suka daga tutar Rasha. A lokacin da 'yan Neja Delta, ko in ce a lokacin da 'yan Biyafara suna can suna daga tutar Biyafara, haramtacciyar tuta, haramtacciyar ƙasa a cikin ƙasa, a lokacin da suka je suna daga wancan tutar, a lokacin ba a yi musu komai ba, ba a kakkamo su aka hukunta su ba a lokacin, dan an raina mu saboda zalunci. Kuma har yanzu muna yin Allah ya isa tsakaninmu da waɗanda suka yi mana wancan abun. Aka zo haka, aka zo aka kakkama yaran mu, aka zo aka zalunce su, aka zo aka kashe waɗansu a cikin su, aka zo aka kusa kashe waɗanda suka aka sako su da ƙyar saboda zalunci. Ok, shi yasa yanzu saboda an lissafa an gano waɗanda suka yi wannan AI din, majoritin su 'yan AI din, majoritin su 'yan arewa ne. Shi yasa ake mana wannan barazanar. Duk wanda ya fasa kama mai hukunta mu, wallahi ba mu yafe masa ba, wallahi ba mu yafe masa ba. Ai mu dama abin da muke so kenan, ku kama mu. Idan kun kama mu, in ta Allah ta yi mu mutu a hannunku, domin in ba mu mutu a hannunku ma, wallahi nan gaba kaɗan duk 'yan bindiga za su kashe mu. To don mun mutu a hannunku ma ai mai sauƙi muka yi. Saboda haka babu wanda muke shakka. A lokacin da 'yan Plateau kwanaki haka aka nuno su sun je sun tada gate ɗin sojoji, suka kori sojojin, suka musu ihu, ba uban da ya musu wani abu, ba ku iya musu komai ba. Haka waɗanda suka je suka kashe Janar Alkali, Janar Alkali, waɗanda suka kashe shi, ba mu ga wani abu da aka ɗauki mataki akan waɗanda ma aka kama ba. Amma yanzu ana maganar banza akan wai kai waɗanda wai suka yi AI, saboda an ga musulmai ne 'yan arewa majoritin waɗanda suka yi. To mu duk wanda ya fasa sawa a kama mu, duk wanda ya fasa kama mu akan wannan, wallahi ba mu yafe masa ba, wallahi ba mu yafe ba. Muna son a kama mu, kuma in an kama mu akan wannan, muna son a ɗaura mu, domin wannan ai zallan raini ne. Wani mara kunya ya fito yana gaya mutane cewa wannan wai kare dokar ƙasa ne. To so yan iska ma sau suna yin posting na sun sa wannan. To har ku da kuna ganin har wani cinyewa ne ma sa wannan kakin, cinyewa ne mutum dan ya zo ya yi AI ma ya haɗa AI ya sa wannan kakin, a ganin ku mutum ya cinye? Na rantse da Allah, mutum ya hoto da babban rigarsa da hularsa, wallahi ya fi cinyewa. Wannan kawai masu yi sun yi ne don mai da martani, inda gaske ne Da aka ce za a tafi da su daji, inda gaske ne ga su ma a shiga soja sun shirya a fito a tafi. Kuma duk masu fitowa su gaya mutane cewa wai wannan abun comedy ne, na rantse da Allah ba comedy muke yi ba. Duk uban da yake ganin comedy ne, shi ne yake son ya juya abun ya zama comedy. Kai kai ne dan comedy, amma ba comedy muke yi ba. Mu da gaske muke, kuma in an isa a ce mu fito a gani ba mu fito ba. Saboda haka, saboda mu yan arewa ne kuma musulmai, a lokacin da a arewan ma ana samun waɗanda ba musulmai ba, arna suna zuwa suna korar sojoji daga gate ɗinsu, ƙararra su fito su ce ba su son ganin su, kuma a ƙi ɗaukan matakin komai a kansu, su kashe janar ɗin soja ba a yi musu komai ba. Ba maganar wai a'a su haɗa AI ba, sojan ma sun korar daga inda yake a zaune, kuma ba wai 'yan ta'adda ba, 'yan gari a Plateau kwanan nan a garin Mangu suka fito suka yi zanga-zanga, suka ce ba su son gate ɗin sojan, suka sa wa gate ɗin wuta. Me kuka yi musu? Shi ne yanzu wani zai fito ne mana barazana. Mun rantse da Allah ba wanda ya sai mana wata barazana. Barazana duk ba za ta yi muku ba. Mu shawarar da za mu baku, ana kashe mana al'umma bayan an ɗauke ku aiki don ku yi ƙoƙarin ganin an zauna lafiya, an daina kashe al'umma. Akan haka kuka rantse, akan haka aka ɗauke ku. Waɗanda muka zaɓa a matsayin shugabanni na farar hula, akan haka muka zaɓe su. Amma duka wannan aikin ba a yi shi ba. Ba a daina kashe mana mutane ba, ba a daina sace mana mutane ba. Yan bindigar ga bindiga a hannunsu, ga kakin sojan. Ok, su waɗancan sun fi ƙarfin ku kenan. Mu ne marainan wayan ku, har wani zai fito ya dinga gaya mana wancan maganar banzan. To ƙarya wanda yake faɗan wannan magana, wallahi muna aika masa saƙon, wallahi ƙarya yake yi. Kuma wallahi idan ba a kama mu an ɗauran, dama an saba, domin an wa yaran mu akan tutar Rasha. Saboda haka yanzu mu ana son za a yi mana. Kuma wallahi tallahi in kun fara kama mu, mun rantse da Allah sai mun je mun haɗe da 'yan kudancin Najeriya da suke zanga-zanga. Wallahi mu ma sai mun haɗe da su mun yi. Tunda dama mun ƙin zanga-zangar ne saboda muna kyautata muku zaton watakila za ku iya waiwayowa in mu mun ki shiga zanga-zanga din. In mun kira ku za ku iya waiwa ku yi mana adalci, ku yi mana maganin yan bindigar. Shine kawai dan mutane suna haɗa yayi, wani mara kunya zai fito dinga gaya mutane za a kama su. Muna jiran duk wanda zai kama mutane. Ga mutanen da suka iya din, dan Allah je a kama su. Ba mu hana ba. Mutane ba su ɗau bindiga ba, ba kakin sojojin suka sa suna yawo da shi a gari ba. Waɗanda suka sa kakin sojojin ma, ga waɗanda san yan Biyafara, yan iskan gari suna can ma suna sa kaki, suna da kakinsu, suna da kuɗinsu, suna da komai nasu na Biyafara, ga tutarsu, suna can har sit at home suke yi su hana fita ranar Litinin. Amma mu ne wani mara kunya zai zo dinga gaya mana cewa duk wanda ya yi, dan girman Allah in ba a fasa kama mu an kashe ba, wallahi ba mu yafe ba. A dama ai mu yanzu ranar mutum muke jira. Duk wanda ke a arewa, wallahi summa tallahi, idan ya waye gari ya ji shi a kabari, wallahi ya san dama ranar lokacin sa yayi. Har buka zo ka dinga mana barazanar daurin banza. Wani na zuwa yana gaya mana cewa wai idan wai za a iya hukunta mutum a dokar ƙasa. Ga aikin da ya kamata a je a yi can, a je a yi in an isa. Ga 'yan bindiga nan suna kashe mutane, a je a hukunta su. Saboda haka wanda yake isar mana da wannan saƙon, mu ma mun isar maka da namu saƙon. Kamu an daɗe, harbi an daɗe ba a kashe mu ba. Ba wai magana kamu muke so, ai dama kun kama mana yara akan daga tutar Rasha, kun ci mutuncin su. Saboda haka saura mu. Wani zai zo ne mana wata barazana, wai wani wanda ya sa kaki, wanda ya sa kakin AI. Haka nan ga mutane nan suna cin mutuncin Tinubu, suna ce mai dan ta'adda. Su Sowore ya ce wa Tinubu dan ta'adda, ya ce masa dan Boko Haram, amma an raina ma mutane. Me aka yi masa Sowore din in ba ku raina mutane ba? Amma ga Sultan, wani dan social media Sultan, aka ari shafinsa don zalunci. Waɗansu daga cikin jami'an tsaron ba muke zargi suka ari shafinsa don zalunci. Aka je aka yi wani hoton banza na ƙarya, Tinubu kwance ba shi da lafiya, aka zo aka yi wa yaron sharri, aka zo aka kama shi kurin dan an yi bypass, an sa sunansa, aka yi ƙaryar shafinsa ne, aka zo aka yi masa wannan. Nan yaron na aka zo da motoci wajen saboda guda 10, aka zo aka kama shi kawai saboda ɗan arewa ne, musulmi ne. Haka kuka zo kuka zalunce shi. Ok, shi sa mu yanzu ake so za a yi mana. Mu wallahi babu wanda za mu ba haƙuri. Kuma AI da du da muka hada muka sa, na rantse da Allah sai dai ku kashe mu, ba za mu sauke ba. Kuma idan da gaske kuke kuka ce za ku kirawo gwamnati ta kira ta ce a fito, a fito a taimaki sojoji, ba za su iya ba, a fito a gaya mana. Kuma ba za mu yadda mu tafi yaƙi tare da su ba. Mu ma mun iya, muna da hanyar da za mu je mu yaƙi 'yan ta'addan. A ba mu dama a gani, za mu je mu ma mu ba da gudunmuwar, ba da gudunmuwa matsayin mu na 'yan Najeriya, matsayin mu na wanda ake kashe mana 'yan uwa. Saboda haka duk wannan borin kunya ce, kuma wallahi ba za ta kai duk wanda yake mana wannan barazana ba, wallahi ba za ta yi aiki akan mu ba. Wallahi Allah wannan mun faɗa. Saboda haka kuma in mutum yana ganin cewa wai zai ɗauki mataki a gaba, duk abin da za ka kai borin kunya ce. Kun kasa maganin yan bindiga, kuna so za ku wuce akan talakawa. Dama su ne maraina wayan ku. Yanzu abin mamaki, yanzu gashi nan waɗannan bidiyon da suke yawo, in ta tabbata mutanen da suke garin Matazu ne ko kuma Karaduwa ko ina ne, suna nan ana nunowa ana ƙona musu shaguna da gidaje.
Yanzu wannan an musu adalci? Waɗanda suka je suka unguwar garin da aka je aka kashe Janar Alkali, kun je kun kona garurukan su haka? Kun je kun sa garurukan su wuta yadda kuka zo kuna sa garurukan mutane wuta a can wurin? Idan kuma waɗannan mutanen da ake kona shagunan su 'yan Katsinan nan, idan informer ne, shaguna ne suka yi muku, me yasa ba za ku kama masu shagunan ba? Ai ya kamata a ce idan informer ne su, to su zo hannu a riƙe su. Amma an ji ana sa shagunan mutane wuta, idan abin da muke gani gaskiya ne, wannan zalunci ne, ba daidai ba ne ba. Su suka yi laifi? Su ne 'yan bindigar da suka je suna yin irin wannan abin? Kuma 'yan bindigar da suka je suka saci janar din, in ba ma tsabar, wallahi ya kamata kwamandan ma da yake jagorantar yaƙi a wannan ɓangare ya kamata a kore shi. Me amfanin sa? An kama janar sai da aka kashe shi, janar ya mutu a hannun 'yan bindiga, sannan za a yi wani fargajejiya da mutane an tafi yaƙi. Janar guda ya mutu a hannun 'yan bindiga. Yanzu me wa za a burge? Ni na rantse da Allah ba wanda zan yabawa. Janar ya mutu hannun 'yan bindiga da a wannan duniyar, a wannan Najeriya, duk a wannan kurin, janar ya mutu hannun 'yan bindiga, sai bayan mutum ya mutu sannan waya ɗebo wani a tafi wai fargar jeji, waya tafi ana cewa kuma ni matarsa ma da aka ce wai an kuɓuta, wallahi ban yadda kuɓutar da ita kai ba, kawai sun sake ta, sakatta kawai suka yi. Ni abin da na gamsu da shi kenan kawai. Amma idan za a iya yaƙi a karɓo matan nan, in za a iya karɓo matan nan ta bal a fafa ta ɓangaren yaƙi a fafata, me yasa lokacin da tun mijinta na rayu ba a karɓo su gaba ɗaya ba, sai da har wancan ɗin ya mutu? Ko dai a yadda ana sani aka bar wancan ya mutu, ko kuma a yadda wannan matar sakatta aka yi. Wallahi ko a yadda yan bindiga sakinta kawai suka yi, ko kuma a yadda kurin da gangan da ba aka ƙyale wancan shi janar ɗin ya mutu a hannun waɗancan mutanen. Wannan shine gaskiyar magana. Tunda in har za a iya kwato su, ya aka yi? In za a iya kwatowa, ya aka yi ba kwato mutum yana da rai? Saboda haka wani ya zo ya dinga mana barazana, wallahi babu wanda sauran barazana ta riga ta kare. Ya rage duk wanda muke faɗan magana bai ji daɗi ba, in ya ka bindiga da hannunku aiko yadda yan bindiga suke kashe mu, kuma ku kashe mu. Wannan ya rage naku, kuma gaskiya ce mun faɗa muku wallahi. Sannan kamar yadda na faɗa na farko, su waɗannan mutanen wai tukunna ma su 'yan bindigar korarsu aka yi koko an kashe su? In an kashe su, ina gawar wanda ya kashe shi wannan janar ɗin? Ina gawarsa? Ko korarsu aka yi? In korarsu kuka yi, wallahi to in korarsu kuka yi, kun kora su wani ƙauyen kenan, kun kora su wani ɓangaren daga wurin. Idan kashe su kuka yi, suna ina? Idan korarsu kuka yi, ina kuka kora su? An bi su? Ai ba korarsu muke so ai ba. Abin da ya kamata shine a kama su, domin an kora su za su tafi wani gurin ne daban. Saboda haka wannan abin da ke faruwa, babu wanda ya iso ya hana mu mu fito mu faɗa masa gaskiya, kuma mu fito mu faɗi gaskiyar magana. Saboda haka kuma duka waɗannan abubuwan da ake sunansa zalunci, kuma ba daidai ba ne ba. Domin waɗannan 'yan bindigan, idan da gaske ake, babu wallahi ko 'yan banga ba su fi ƙarfi ba, ballantana sojoji. Amma haka kawai sai a dinga yi mutane fim. Saboda haka mu 'yan arewa musulmai sun da rayukanmu sun zama abin banza, ba a damu da ranmu ba. In an ga in da mu mutu da mutuwan mu da rayuwar mu da ɗaya, amma ana za a zo neman ƙuri'an mu. Saboda haka duk wanda yake amfani da wannan matsalar rashin tsaron, yake amfani da mukaminsa da duk abin da ya mallaka don ya ga cewa ya samu abu bala'i, in Allah ya so ya yadda sai ya wulaƙanta duniya da lahira. Wallahi wannan shine saƙon da muke aika muku da shi.